Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu a wannan channel din namu na Salinga Pi Network. To yau a cikin shirin nasu masu kada za su yi mamaki, kamar yadda na ce mun tsara wannan channel din ne kadai domin mu tattauna akan abin da ya shafi Pi. To kada a manta, zai iya bayuwa wani lokaci kuma bayanin Pi din ya ainihin jawo mana wani abubuwa da za mu tattauna wanda ya shafi ainihin crypto currency, saboda ainihin dangantaka na ainihin shi kan shi Pi din. Kasancewa Pi ba fiat money ba ne, ma'ana ba takardar kuɗi ba ne, takarda ne na electronics, kuɗi ne wanda nambobi ne ba a ganin ainihin a taɓa su, sai dai a ga nambobi kawai a ainihin a zahiri. To shi yasa a yau din za mu taɓo Pi ne da kuma waɗansu dangogi nashi wanda zai ƙara haskaka mana a cewa Pi babu mamaki kuma babu shakka gaskiya al'amari ne wanda zai zo ya mamaye duniya gaba ɗaya. A yau ina tare da wani wanda suke ƙoƙarin ainihin fahimtar da mutane a dangane da wannan harka na cryptocurrency ta kowane ɓangare. A yanzu haka muna tare da Malam Idris. Malam Idris, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda na yi shimfiɗa, wannan channel ɗin dama mun ware shi ne don mu riƙa tattauna kaɗai abin da ya shafi Pi. To amma ba zai yiwu ba. Idan ka ce za ka yi magana akan naira, to kaga wata ranar dala za ta shigo, pound sterling za ta shigo, euro za ta shigo da makamantansu. To shi yasa na ce domin kada masu kallo su ce to ai channel ɗin an ware don Pi ne kaɗai. To shi yasa ne wancan shimfiɗa domin masu kallo su gane. Alal hakika wannan bawan Allah da kuke gani yana zaune a nan garin Kaduna ne, kuma ni ina karuwa ƙwarai da shi dangane da abubuwa da ya shafi harkan cryptocurrency, domin an ce ku tambayi ma'abota sani in ku ba ku sani ba. Kuma duk wani abu da ya fito sabo, alal hakika ya fi kusa da ni, nakan ce mishi in tura mishi da link din ko in tura mishi da hoton abin, in ce yaya wannan abin yake, ya kamata in yi? Idan ya san shi zai ce eh ka yi, yana da kyau. Idan ya san shi zai ce a kar ka yi, ba shi da kyau. Ko kuma zai ce ban sani ba, amma bari in binciko ni ma in gani. Daga baya bayan kwana ɗaya biyu zai kira ne ya ce eh wannan abu da ka yi magana yana da kyau ka yi shi, ga yanda yake. A'a kai ka bar shi kawai, shirme ne. To wannan shi yasa na ga ya dace mu tattauna tare da shi a cikin wannan shiri. A Malam Idris, kafin mu je ga Pi, bari mu ɗan tsokaci dangane da abubuwa guda biyu da suke a ƙasa yanzu. Ina so za mu yi magana kan Remitano da kuma Satoshi. Kafin Remitano ya nuna, ana ta harshashe zai kai dala kaza, zai kai dala kaza da makamantansu. To sai gashi da ya nunan, sai mutane da yawa suka ga ba su ji daɗi ba, saboda kuɗin da suke harara zai kai sai bai kai yawan shi ba. Menene zaka ce dangane da wannan tunani na mutane?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku sallama ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So da farko sunana Idris Aqilu Idris, ɗalibi a hakan harkar crypto. So shi gaskiya Remitano, mutane da yawa sun yi hasashen zai fito da daraja sosai. So akwai waɗanda suke hasashen zai iya fitowa a duk guda ɗaya dala 30, wasu sun yi hasashen dala 40, wasu 50, wasu 100. So ni kaina ina daga cikin wanda ne hasashen zai fito a dala 100, saboda a wasu abubuwa da muka duba muka ga cewa tabbas fiye da haka ma zai iya fitowa. So amma mun bar shi dai a dala 100 ne, saboda ko bai fito sama da hakan ba, to kuma ba zai fito ƙasa da hakan ba, saboda mun san yadda aka tsara shi da kuma waye mai shi. So abin da ya faru a lokacin da aka yi mining na Remitano, So babban abin da ya hana shi fitowa a wannan farashin abu ɗaya ne. A harkan crypto akwai tsarin da ake samu coins liquidity kusan kala uku, amma an fi yin amfani da guda biyu. So wannan tsarin da suka ɗauka shine ake kiran shi AMM, wato ma'ana automated market maker. So wannan kuma tsarin duk duniya ba wanda ya san za su wannan tsarin sai a ranar da zai shiga kasuwa. Ba wanda ya sani, saboda kowa ya saba da cewa akwai wani babban tsari da in za a samu coins liquidity ake amfani da shi, wanda developers da yawa sun fi san shi. Shine wanda za a samu coins liquidity shi lokaci guda ya harba ya je wani mataki da ba a taba tunani ba. So shi kuma wannan tsarin da Remitano suka ɗauka na shi wannan AMM din, so shi kuma wannan tsarin yawanci developers ba su cika amfani da wannan tsarin ba, saboda yawanci suna samun ƙorafe-ƙorafe wurin mutane, investors ɗinsu. To da yawa kuma investors ba su cika shiga cikin wannan tsarin ba. So kuma dalilin da ya sa aka bi wannan tsarin shine shi ne wannan project ɗin mutum ne da bai son kuskure a rayuwar shi. Sannan kuma a coins din ya kirkire shi ne ba don ya samu kuɗi da shi ba, ya kirkire shi ne domin ya taimaka wa mutane. So sai aka ga akwai ayyuka da yawa waɗanda ba a gama ba a lokacin da coins din ya shiga kasuwa. So kuma shi liquidity in an sa shi yana so a kula da shi.
Me liquidity ne? Da mutane suka ji kalmar liquidity, liquidity ne shi?
Alhamdulillah, shi kalmar liquidity, duk wani coins a duniya idan babu liquidity nan, so yayi ne kawai, bai zama kuɗi ba. To shi kalmar liquidity kuɗi ne wannan da muke amfani da shi, ko naira ko dala ko irin fiat currency ne. To dole sai an sa mashi wannan kuɗin sannan ya zama coins shi ma ya zama kuɗi.
Ma'ana za a kimanta shi kenan da kuɗi kaza?
Yana representing kuɗi ne.
Na yana wakiltar kuɗi ne.
Yana wakiltan kuɗi ne shi. So idan ka ga Remitano ya kai dala 1, to an sa mai adadin liquidity da ya kai na dala miliyan 73 da wani abu, sannan zai kai dala 1. So babban abin da ya faru, suka ga to aiki zai masu yawa, akwai ayyukan da ba su gama ba, sannan kuma in aka sa mai wannan liquidity din hankalinsu zai raba biyu. Kuma shi liquidity yana son kula sosai fiye da shauran ayyukan nasu. Sai ce to a yi wannan tsarin na AMM din nan, shine automated market maker, kasuwa ce kanta. To sun sa liquidity 3%, shine wanda farashin da Remitano ya fito da shi 0.1 din nan. So wannan adadin liquidity da suka sa mai kenan, saboda in ba wannan liquidity ba za a iya swapping ba. Ba wai ba su sa liquidity ba ne gaba daya, a'a, cikin kashi 100 da za su sa na liquidity point din, 3% kawai aka sa, shine farashin shi ya fito a 0.1. So da wannan liquidity na farko da aka sa, da shi ne aka iya fara swapping. So duk wani farashi da Remitano yanzu ya kai da wannan sako wanda yake yi, to tsakanin buyers and sellers su suke sama mai da liquidity. Idan masu yawa masu siya suka fi masu saidawa yawa, to farashin shi zai daga. Idan masu saidawa suka fi masu siya yawa, farashin shi zai sauka.
fi yawa.
Shine automated market maker, kasuwa ce halitta kanta. Su ba su sa wancan ainihin kuɗin liquidity da aka ware za a sa mai ba, domin suna gudun kar a sa mai a zo bai samu kula da ake so ba, a zo a samu matsala a project din.
An ce wannan Remitano akwai wani tanaji da ta yi ma duk wanda suka yi mining din shi.
Eh, kuwa.
Har na tsawon mutum zai shekara 5 zai ci gajiyar sha shekara 5.
Shekara 5.
Wani irin tanaji ne?
So wannan tanajin da suka yi shine abin da ka yi mining za a rufe maka shi tsawon shekara 5.
Na.
Duk wanda ya shiga Remitanon shi, in ya duba wurin abin da ya samu, zai ga akwai wani wuri adadin abin da ya samu suna rufe a cikin wani kwado. Sannan a gaba zai ga wani wuri da aka rubuta available balance. So wannan wurin available balance, duk abin da ka gani wurin available balance din nan, to shine za ka iya sai da shi nan take idan kana so. Wannan da ke cikin kwaɗon shine aka rufe maka shi tsawon shekara 5. Duk ranar Asabar za a ringa ɗaukan wani percentage ana baka. Su kuma wannan percentage ɗin, yadda za ka ringa gane nawa za ka ringa samu duk sati shine, misali idan kaman kana da guda 100, za ka ce 100 Divide by 260, adadin satukan da muke da su a cikin shekara 5 kenan. To abin da ya baka 0.1 ne ko 0.2 ne ko 3 ne ko kuma ɗaya, to wannan shine za a ringa baka duk ranar Asabar. Amma mu a nan Najeriya, inda wannan rabon yake kasancewa ranar Juma'a ne mu nan, saboda mu da can bihitinan muna da tazaran awa 6 da su. Karfe 6n mu na yamma, su kuma 12n daren su ne can.
Awo, to kaga haka ne. Eh, mu ran mu kafin Asabar ɗin za mu iya gani ke.
Mu ranar Juma'a 6 na yamma da minti 1 kowa zai ga an sa mashi nashi. So wannan shine wannan tsarin wannan lockup din. So kuma wannan lockup din, mutane na ta korafi akan an rufe masu, an rufe masu. So amma mutane ba su san irin gatan da aka yi masu ba, saboda kai da kake da guda 50, akwai wanda zai sa kuɗi yanzu ya iya siyan ko 100 ko 200. Shi wannan wanda ya siya yanzu, ko da yaushe ga dama zai iya sai da shi. So amma kai da kai mining guda 50 ɗin nan, baka da ikon sai da naka gaba ɗayan nan. Abinda kake da ikon sai da shi kawai abinda ake baka a sati.
Abin da ake bana.
To shine za ka iya saidawa. To gatan da aka yi a nan shine, shi wancan mai guda 100 da ya sa kuɗi yanzu ya siya, idan Remitano ya kai misali $10, kuma ya siye shi kamar farashin da yake a yau, ya siye shi 0.5, dala 1.5, sai ya kai $10, kaga ya ninninka mai kuɗin shi.
Ya Ninninka.
Yana ganin kai, shi ya samu riba sosai, zai sake shi. So kuma idan ya sake shi nan, ba lalle ba ne ƙara tashin da zai yi gaba ya iya sa kuɗi ya siye shi.
Ya fi ƙarfin shi.
Ya fi ƙarfin shi. Kamar in ka duba, akwai sauran project da yawa waɗanda mutane sun yi nadama a kan shi, kamar misali irin Bitcoin, saboda shine coins na farko, mutane sun yi wasa da damansu sosai. Akwai wanda ya siya Bitcoin a dala 1 da wani abu, da ya kai dala 8 sai ya sai da shi gaba ɗaya. Har murna ake taya shi, yana ganin ya samu kuɗi.
To sai ga shi yanzu.
So amma da kuma Bitcoin a 2020, da Bitcoin ya kai wurin miliyan 3 da wani abu, sai ya ɗora hannu a kai yana kuka, yana yayi asara.
Yana Da ya sani ya ajiye.
To akwai kuma waɗanda sun siye shi a wannan farashin da yake na 3 miliyan ɗin, su ma da ya kai wani mataki ya suka rabu da shi. To last year 2021, Bitcoin duk guda ɗaya sai da ya kai miliyan 40, su ma sun yi kuka. So abin da ke faruwa kenan. To mu kuma da muka yi mining, wannan abin da za a yi aka rufe mana, daga nan har shekara 5, duk ɗaga wanda zai yi tare da mu za a yi.
Kaga wannan gata ne.
Gata ne, amma mutane ba su sani.
Kusan yanzu kaga duk Asabar ko kuma duk Juma'a, wanda ya Remitano yana da albashi.
Yana da albashi.
Eh, sai dai in ya rena albashi.
Sai dai in ya raina, ƙwarai kuwa.
Nan gaban ma kai miliyan 10 ne.
Ko nawa ya kai, tare da kai dai za a Har shekara 5.
Tare da kai za a kai.
To shawarar da nake bayarwa yanzu, a yanzu Remitano bai kai farashin da za ka iya ɗaukan shi ka saida ba. Mutane su iya haƙuri da abin da ake ba su yanzu, suna tara.
Kar shi da na sanin wa'ancan.
Yau.
Network ne, lalle babban zance. Magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna.